Sunan Allah Ar-Rashid. A cikin littafinmu na can farko mun yi magana kan sunayen Allah wajen guda 34 da malamai suke tattaunawa akan cewa ba su biyo ta hanya ingantacciya ba. Daga cikinsu akwai Ar-Rashid. Da haka idan aka sa mutum Abdul-Rashid, to malamai sun ce a dinga kiransa shi ɗin Rashid, tunda Allah ce la'allahum yarshudun, dan su shiryu, to sai a sa masa shiryayye. Amma ba za a jingina Allah ba. Malam, ni ne nake bin liman sallah, sai sallar da ake bayyanawa, shin zan karanta menene wannan? Ban gane wannan ba. Wannan ya ce Allah ya rayuwa albarka, tambaya ta ita ce azumin kafara ne ya kama ni, shin zan iya ciyarwa alhalin ina lafiya kalau? Dole ka yi azumin, sai dai kafara baka faɗi wace iri ba. Akwai kafarar da shi azumin zaɓi ne da wani abu daban. Kafara ta kisan kai ce, ko kafara ce ta rantsuwa, ko ta zihari, ko ta karya azumin Ramadana da gangan. Kowanne akwai wanda shi ukun zaɓi aka baka. Akwai kuma alal tartibi, akwai alal takhayyuri, akwai alal wujubi, akwai alal aulawiyyati. Idan ka faɗi irin kafarar, za mu iya gano azumin kafarar wanne ne, wace irin kafara ce, sai ka ƙara bayani. Idan kafara ta azumi ce, dama wanda ya zo ya ce ya Rasulallah na halaka, ya ce me ya halaka ka? Ya ce na afkawa matata ana azumi. Me ya fara ce masa? Kana da halin da za ka sai baiwa ka ‘yanta? Ya ce ba ni da hali. Za ka iya yin azumi 60? Ya ce wanda ya karya ɗaya zai iya 60. Ya ce kana da halin da za ka iya ciyar da miskini 60? Ce ya Rasulallah ba ni da hali. Ya ce to ga abinci can. Wani ya zo a kan jaki da wani a maktal, sai ya ce karɓi ka je ka ciyar da miskinai 60 da wancan abincin da aka kawo. Ce ya Rasulallah, a bisa talaka zan ciyar? Aka ce eh. Ce to ai dai duk garin nan ba talaka kamata. Kaji yana cikin talaucin kuma ya je wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce masa to je ka ciyar da me, ka ciyar da kanka da iyalanka. To kaga malamai suka ce wannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero ala tartib ne, kenan sai ka fara gwada yanta baiwa. Idan ba ka da hali ko ba baiwar, sai ka koma azumi. In ba za ka yi azumi ba, sai ka koma ciyar da miskini 60. Na kisan kai kuwa kaga shi kafararsa dama Allah ya faɗa cewa ka yanta baiwa ne, ko fatahriru raqabatin mu'mina, ka yanta baiwa bayan ka ba su diya, fadiyatun musallamatu ila illa an yasaddaqu. To in baka samu baiwar ba, shine sai ka yi azumi 60. In ko ba za ka yi azumi 60 ba fa, to ba faɗi kuma wani abu ba, sai aka tsaya nan. Daga yanta baiwa sai azumi 60. Yau za su kan yi wajen gabas gabas ɗin ko za a samu baiwa. To yanzu waye bawa? Kawai kawai mutum ya sama igiya ya kai ka kasuwa ya ce kai bawa ne. Ai ba wata kasuwar bayi yanzu, duk an daina. To saboda haka sai dai ka yi azumi 60 kuma a jere. To in kuma ka fara ce ta rantsuwa, ai kaga ci aka yi farko ka fara ciyar da miskinai guda 10, ko ka ɗinka musu tufafi su 10, ko ka yanta baiwa. Sai aka ce in ba za ka iya ɗaya daga ci ukun nan, an baka zaɓi ne a cikin ukun, za ka iya tsallakawa kai wanda kake so. Amma in ka kasa ɗaya daga cikin ukun nan, ba ka da halin da za ka dafa wa mutum 10 abinci ka ba su, ko ɗanye ko dafaffe, ba ka da halin da za ka siyo yadi a gwada mutum 10 kai musu tufafi, doguwar riga da wando, ba ka da baiwar da za ka ‘yanta, to sai ka yi azumin kwana 3. Kamar shi siyamu salasata ayyam. To haka nan idan kuma na tamattu'i ne, shi kuma shi ma idan mutum bai samu abin da zai yanka ba, sai ya azumi 3 a haji, in ya dawo gida ya 7. Tilka asharatun kamila. To kaga ashe kafara kala kala ce, sai an ji wace irin kafara ce, sannan za a ji wani irin azumin ne.
Amma dai ga sunan na faɗi waɗanda nake ganin mafi yawa su ne kafaran da ake wa azumi ɗin. Malam, da Allah a ja hankalin al'umma wajen zuwa masallacin Juma'a zaman sauraron huɗuba wajen yin lagau. Me lagau? Lagau ake yi a wurin? Mutane suna lagau ne ranar Juma'a? Me lagau? Ana huɗuba, ana waya. In ana yin huɗuba ba abin da ake yi sai a yi shiru tsit, a nutsu, a saurari liman. In liman ne ya muku magana sai ku bashi amsa, tunda shi khatib shi dama shi yake yin huɗubar, shi aka ce a tsaya saurara. In ya ce jama'a ba haka ba ne, kuka ce haka ne, to wannan magana kai da liman ba ta da matsala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani da ya shigo masallaci, bayan ya zauna ya ce ka yi sallah raka'a biyu? Ya ce bai yi. Ce tashi kai sallah raka'a biyu. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci ya sallah raka'a biyu, ya tsakaita su. Haka kuma Annabi sallallahu yana huɗu ba, wani ya shigo ya zo ya ce ya Rasulullah, dabbobi sun halaka, shukoki sun bushe, hanyoyi sun cike. Kaga yayi magana ne ai da liman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga ya ce Allahumma gisna, Allahumma gisna, Allahumma gisna. Aka yi ruwan mako guda. Sai ya dawo ya tarar daren Juma'a ana yin huduban ana ruwa. Ya zo ce ya Rasulullah, kuma hanyar nan ruwa ya cike ta yanzu, gonakin ma sun cika da ruwa. Da rashin ruwa ne ya busar da hanya, yanzu kuma ruwa kuma ya cike hanyar. Dan adam kenan, ya ce babu an yi kuma ya ce yawa. Shine Annabi sai ya daga hannu ya ce Allahumma hawalaina la alaina. Allah a janye ruwa ya koma bayan gari. Wannan shi ake kira istisha, istisqa, a nemi zuwan ruwa. Istisha, a nemi tsagaita ruwa ko kuma janyewar ruwa ya koma wani yanki. Ba a cewa ɗauke ruwa. Kaka ce Allah ɗauke ruwa, don ka ɗauke baka san lokacin da zai dawo da shi ba. Amma sai a ce Allah a janye ruwa a yi shi a inda ake buƙatarsa. Kaga ba ɗaukewa aka yi ba, janyewa aka yi. Shi yasa ake karanta istisha, du'aul istisqa da kuma du'aul istisha. Ita ce Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami wal zirafi wa budunil awdiyati wa manabiti shajari. Allah a yi ruwan nan a gurare huɗu, a yi shi a cikin kwari inda zai taru a yi noman rani, a yi shi a cikin bishiyoyi, a yi shi a inda ake shuka, a yi shi inda zai kwanta guri ya kyau. Kaga ba ta ka ka'ai ba, a canza masa location inda zai amfani jama'a, ya daina yin sa akan katanga da za ta faɗi da sauransu. To kaga kenan wannan lagau ne, ana yin huɗu ba ka shagala da wani abu. Amma in limamin ne ya kawo wani abin da za a yi, kamar yadda Annabi yana huɗu ba ya ga Hassan da Husaini ya sako da kan mumbari, ya zo ya ɗauke su ya ce Allahu akbar, kun ga ina huɗu ba na kasa haƙuri, na ga ƴaƴana sun yi kyau, yadda na sako na rungume su, Allah ya yi gaskiya da ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Duk wannan kaga ana huɗu ba aka yi waɗannan abubuwan. To amma kai kamata ya ka tara hankalinka ka yi shiru. Malam, al'amarin aure, malam ka wayar da kan iyaye akan al'amarin aure. Masu sana'ar sayar da abinci a kasuwa sun yi min korafi, idan sun samu mijin aure sai a hana su auren su a gida, a auren su a gida. Iyayensa sai su ce ai masa mai sayar da abinci ba su da tarbiyya, sun saba da maza, idansu ya buɗe. Da 'yan mata sun rasa mijin aure a haka. To hakan ne kuma? Ana samu daban, haka ne daban. Kai a gurinka mafi yawan 'yan mata masu tallan abinci su ne ba su da tarbiyyar? Masu tallan abinci idansu ya buɗe saboda kawai suna sayar da abinci. Shi ne dama ita ai abin da take complain shi ne muka tambaya. Wataƙila shi yana son ya auri wata mai tallan abinci, sai iyayensa suka ce wannan yarinyar da kake so me sana'a, me take yi? Yace tallan abinci take. Sai su ce a'a, ai mafi yawa masu tallan abinci ba su da tarbiyya, in ji iyayensa. To shine na tambaye ku, hakan ne?
To inda ana samun masu tarbiyya a cikin masu sai da abinci, ku tsaya mana a nutsu. In ana samun masu tarbiyya a cikin masu sai da abinci, ana samun marasa tarbiyya a cikin masu sai da abinci, to ai duk sauran ma haka ne. Har 'yan islamiyya ma ana samun wani. A to ashe kaga wannan ba dalili ba ne zai sa a ki auren mai sai da abinci. Kuma wata sai da abincinta wallahi na dole ne. Akwai lokacin da muka yunƙurin hana 'yan mata talla. Duk inda muka ga yarinya tana talla mu kama ta. Sai na ce bari dai amma mu yi lissafi. Da aka samu yara guda biyu, sai na ce a bi su gida a gani me yasa suke wannan tallan. Ɗaya da aka bi ta gida, sai aka tarar babanta ya mutu, ya bar babarta da ƙannanta guda biyu, kuma ƙannan guda biyu akwai mara lafiya guda ɗaya. Ita uwar tana ɗan yin wani abu, ita ma tana wani abu. Wannan abin da suke su biyu, da ita da uwar, shine suke samun abin da suke samu, abin da za su riƙe kansu. To yanzu wannan in ba sana'a ka nema wa uwar ba, ka ba ta jari ba, ka kama mata ya kashe ka ta talla, ai ba kai maganin matsala ba, ka ma ƙaro matsala ne. Domin rashin tallan, in dai har tallan kawai take tsayawa, to zai iya haifar da kuma yanzu ta koma wata musifar. Sannan kuma wasu masu tallan ai kamammu ne, masu daraja ne, masu kima ne. Su waɗanda ake wa tallan ne ake samun mutanen banza a ciki. Allah. Yanzu wani zai ga yarinya da gyaɗa a ka, ko da rogo a ka, ko da goro a ka. Shi fa ba goron yake kallo ba, mai goron yake kallo. Ko? Saboda ka in za ka hana abu, sai ka hana kuma abin da zai haifa a cikinsa. So yanzu wannan kaga uwar ta ce ni kaina, da aka yi hira ta ce ni kaina ba na son yata ta yi tallan nan, na fi son ta tafi makaranta, amma me za mu ci? To ba mu shawara, ku ba mu shawarar me za mu ci, ni ma in huta, ita ma ta huta, me za mu ci? Kuma mun yi sana'ar a gida, ba wanda zai zo ya siya. To kun san da ai a dandali ake sai da kayan, ba shaguna ake bi da rumfuna da kangwaye ba. Dan dai budurwa za ta ɗau rogo ta shiga kango, ta shiga shago, ta shiga gareji, ta shiga kanti, ai kai ma ka san abubuwa za su lalace. Wani shi kuma shedan ne, duk yadda zai sai ya gamsar da ita cewa wannan goron fa da kike gani ba fa shine matsala ta ba, ko ma an tsauro miki goron kullun ki kawo zan siye, zan miki juye. In gyaɗar ce zan miki juye, in shinkafar ce zan miki juye, in wainar ce zan miki juye, ko mai kike saya zan miki juye. To daga nan ita kuma tunda wahala take sha da kaya, da ta shiga wannan hanyar kuma sai ta watsar da waccan, shikenan sai kaga abu ya lalace. Sai kaga yarinya budurwa ta gina babanta gida, ta sayo babata babban waya, sai ta dawo za a yi cefane, uban lalataccen uba mara zuciya, da ita aka dogara. To wa zai mata faɗa? Ita take kawo abinci, kuma an san abin da take kawo abincin. To kaga irin waɗannan lalatacce. Saboda haka sai ka kalli abubuwa da yawa masu zurfi. Wasu ran lokacin laifin iyayen ne, wata ran kuma laifin su masu tallan ne. Ai kamata yan kaga yarinya tana talla, kana da hali ka ce zo, ya ba kya zuwa makarantar islamiyya? Baba, ina zuwa da yamma, da safe nake talla. To boko fa? An kin je boko da safe, kin je islamiyya da yamma, ba lokacin talla. Kai bi ta gida ka je ka ga halin da iyayenta suke ciki, ka zo ka gaya min, zan ba su jari su bata ta je makaranta. To wannan shine dattijon arziki. Ni ma 'yata tana makaranta, ba zan so 'yan wani ta lalace ba. Wannan shine dattijon arziki. Ko kasuwar nan su ce kullum 'yan matan nan suke zuwa talla. Da haka kasuwar Kwari ta duba 'yan mata guda 10 ko 100 da suke zuwa talla ba sa zuwa makaranta, cewa an haɗa kuɗi za a mai da su makaranta, A kula da su, su je su yi ilimi don su riƙe iyayensu, su riƙe kansu. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne? Ka san kana fatan wata kuma sai ka ga abin mamaki da fa wannan goron da kake gani, wai da shi za a sai gado, da shi za a sai katifa, kuɗin aurenta take tarawa, sai ta kawo abu ake dashi, dashin kuma a sai kayan gado ne na aure. To haka wani abun kafin ka hana shi, sai ka hana abubuwa 10 kafin a zo kansa. In shi kaɗai ka hana, to kuma zai haifar da wanda ya fi shi sharri. Sai muka fahimci lalle tallan nan tana buƙatar a zauna da hukumomi tun daga ciyamomi na local government, tun da suka fi kusa da mutane. Kowane gida za a je a duba, ku me yasa 'yarku ba ta zuwa makaranta? Me yasa ba ta kaza? Me yasa kuke dora mata talla? Ba kwa bar ta? Kuma wata za ta ce maka, wallahi ba so nake ne karatu, so nake ne ilimi, amma kuma iyayena ba sa iya ci da ni, ba sa iya sha da ni. Wannan tallan da nake a cikinsa ake samun abin da za a ci a biya kuɗin haya. To ka ce a je makaranta, to da me za a kuɗin haya? Wata kuma da ake kai ta makarantar, sai a postin ɗinta daga gidansu zuwa makaranta sai ta kashe 2,000 kullum. 60,000 babanta zai bata a wata, shi kansa bai da 60,000 ɗin. To yana kallon islam makarantar, dole zai bata. Wata ran za a ce kuɗin jaraba, kuɗin littafi, registration, ga sunan iri-iri. Ai malam, kawai ka taimaka wanda ba shi da shi, kawai ka inganta rayuwarsa. So ni na ga laifin ba na 'yan talla ba ne, namu ne al'umma. In ka ga mace za ta shiga wani hali, ka taimaka mata, ka inganta mata rayuwarta, ka aure ta, ka raba ta da tallan. Ko yaya? Yawwa. Allah, akwai abin tausayi a rayuwar nan tamu, akwai abin tausayi sosai sosai fa. Sai kana tattaunawa da mutane zaka dinga jin yadda abin tausayin nan yake da yawa. Wani dole ce ta sa yake wani abin wallahi da kake ganin ba daidai ba. Da za ka zauna da shi ka ji rayuwarsa yadda aka ya faɗa wannan abin, sai abin ya baka tausayi. Saboda ba taimako irin na da, ba zumunci irin na da, babu makota irin ta da. Amma aka ci gaba da bin abin da musulunci ya shimfiɗa, in ka ga ɗan uwanka a cikin musifa ka taimake shi, in yana buƙata ka bashi, in yana buƙatar shawara ka bashi, in za ka taimaka masa ka taimaka ma a rayuwarsa. To da wannan wallahi al'umma take samun ci gaba. Kuma da wannan ake gina al'umma mai son juna, mai tausayin juna, mai haɗin kai, mu zama dunkulalliya, curarriya, mulmulalliya, kowa yana taimakon ɗan uwansa. Yanzu haka wani ya zo ya ce wa yaran unguwarsa, ya ce a tattaro masa yara guda 10. Aka masa yara guda 10. Ya ce kowa je kama takardunsa, wanda jaraba su take da wanda ba su ci ba ma duk su zo. Ya kira wani ƙwararre consultant, ya tambaye shi ya za a yi da waɗannan yaran su zama suna sana'a kuma suna karatu, domin ni da na kai ɗana makaranta kuma abokinsu ne. Lalataccen abokin ɗanka ya fi hatsari a kanka, saboda ya fi yadda da shi fiye da kai. So in ka ga ɗanka yana zuwa makaranta abokinsa ba zuwa, kai abokin ma. In ba haka ba sai ɗan naka ya fito daga makaranta ya zo abokin ya lalata shi. To ko ɗan ka taimaki nakan, haɗa shi da abokinsa, ka ce kai waye babban abokinka? Ya ce baba wanda. Ya ce kira mun shi. Da ya zo da babban abokinsa, ka ce kai babban abokin ɗana, me sana'a ka? Ya ce baba ba na sana'a. Kana zuwa makaranta? Baba na zuwa makaranta. Kuma kai ne babban abokin ɗana? Eh. To yanzu ya za kai ka koma makarantar kai ma? Saboda yara sun fi jin magana abokansu fiye da na iyayensu. Gaya ma gaskiya, sun fi bayyana wa abokansu cikinsu fiye da iyayensu. Kai gani suke kamar yanzu kai ba digital, kai analog ne. So wani abun ba za su ce ka gane ko baba fa baya ganewa. La, baba fa bai san, ina ga bai gane wannan duniyar ba. To sai ya je samu abokinsa, abokin ko ƙawarta. In ka tashi ka in za ka auri mace ce ne, nemo mun ƙawayenki mu gani. Ƙawayenki manya waɗanda kuke sirri da su mutum nawa ne? Sai ka fara zama da su. To ƙawayen nan har aure suna tare.
Idan baka nema wa ƙawayen mafita ba ma, to har su shigo gida su ne majalisar dokoki. A nan za a dinga yanke motion, a nan za a dinga yanke motion. Sifika tana nan a cikinsu, babban ƙawa ɗin ita ce sifika da 'yan majalisa. A nan za a budget, duk wani sirrinka a nan za a zazzage shi. Iyayen da kuma su ne senate. Idan baka zaɓi senate jajirtattu dattijan arziki ba, baka zaɓi 'yan majalisa da sifika su ne ƙawayen mataka mutanen kirki ba, to za a dinga yanke maka motion mara kyau. Za ka duba iyaye, ka duba ƙawaye, ka duba kuma yarinyar. Wata kaɗan ne ta ɗan fara kwana, amma da za a tallafe ta tashi za ta yi. Wata kuma tana kan daidan, da za a ɗan yi sakaci kaɗan lalacewa za ta yi. Wata za ka ga tana yin abin amma babu soyayya abin a ranta, tana cikin damuwa, ba yadda za ta yi ne. To kafin ta saba ya zame mata jiki, ai maza a raba ta da wannan. Da haka akara makalla, ku daina sukan 'yan mata masu talla, ku dinga duba dalilin tallar. In za ku iya taimakon su, ku raba su da tallar nan, su koma makaranta, su je su sana'a, zai fi musu alheri. Amma ba ku dinga cewa masu talla ba su da tarbiyya ba. Wasu na da tarbiyya wallahi. Akwai wacce ko maganar banza kai mata tana tallan, wallahi sai ta mayan ma. Ce kai yanzu za ka iya gaya wa ƴarka wannan tallan take yi, amma ka latsa ta sai ta zage ka, ta ce kai ba ka iya gaya wa ƴarka wannan. Wani ce to yake nan, je ki, ba za ki siyar ba, dama mu muke siye ai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.